Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, na sake dawo muku da yadda wannan fa'ida dai ta kaucin tumfafiya. Kaucin tumfafiyan nan da kuke gani, kamar yadda na faɗa muku, yana da kaifiyoyi da dama. Ana amfani da shi ta ɓangare da dama, ɓangaren farin jini ne, mallaka ne, a neman aure ne, macen da take so ta yi aure ya ta samu miji na gari. A ɓangare da dama dai ana aiki da shi sosai da sosai. Wai mun samu lokaci za mu kawo muku in har mun ga kuna buƙata ƙwarai da gaske. To shi wannan wanda na dawo da shi, da na yi niyyar in tsaya a haka ya wancan guda biyun, to amma sai na ga ya dace a ce na kawo wannan babban sirri, saboda idan an ce gida an rasa ba an fitar da matsala ta babu, yana da kyau a ce aljihunka ma ya kasance shi ma baka da wannan matsala ta babu. To wannan shi ma sirrin in dai ka yi shi, to wallahi kai da babu a aljihunka fa, in Allah da ba za ta taɓa yankewa ba. A ce da yau aljihunka babu ko bacika, Allah da ka wuce wannan matsalar. Kuma sirri ne mai sauƙi wajen aikatawa. In dai ga mutum bai aikata ba, to fa sai dai in shi ne ya so ko kuma haka Allah ya so da shi. Kuma wannan sirri mai albarka, in dai ka aikata shi, in dai ka yi yadda na faɗa, to insha Allah ku fa ko bakin iyaye ne a kai, in Allah ya so da ko bakin iyaye ne a kanka, to in Allah da sai ka ringa samu. Eh, ka rabu dai da babu nan Allah yadda. Eh, ƙwarai da gaske. Na haka yan uwa sai a dage a riƙe wannan sirri mai albarka, domin a jihu ma ya kasance yau a ce ba kuɗi, gobe babu kuɗi, kaga haka ma ba daɗi. Wani zai ga ajihunsa sai ya sati, sati 2 bai riƙe ba. To kaga wannan aiki yana da kyau yan uwana almajirai su riƙe shi, saboda harkoki na neman karatu yana da kyau a ce ka riƙe shi, ka yi amfani da shi. To na san Allah ya so yadda, in dai ka yi amfani da wannan sirrin, in Allah ya so yadda ba za ka samu matsala ta babu ba a cikin rayuwarka in Allah ya so yadda. A ce da yau ka tashi a jihunka babu kuɗi, Allah yadda za a samu, ko dai ba shi da yawa, in Allah yadda sai an samu dai a cikin ajihun nan. Yadda ake wannan sirrin shine, ana samun shi ma kaucin tumfafiyar. Idan aka samu kaucin tumfafiya, sai a daka shi kamar yadda na faɗa. In aka daka shi, sai a zo a samu farar takarda a rubuta bismillahi, bismillahi, bismillahi. Za a rubuta kafa 9. Eh, bismillahi, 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 za a rubuta kafa 9. Eh, ana yi rubutawa ana barbaɗa, ana rubutawa ana barbaɗawa, ya kasance dai rubutun ya bushe tare da wannan garin kaucin. Idan aka gama rubutun nan sai a yi laya. Idan aka yi laya, a samu farin zare a naɗe. To da Allah ka sata a aljihunka na dama. In dai ka sata a aljihunka na dama, to insha Allah kai da babu har abada. In Allah ya so yadda, ko bakin uwa ne a kanka, kamar yadda na faɗa, insha Allah sai ka dinga samu akai akai. Eh, dan haka sai a dage a jarraba wannan sirrin. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.